Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya fama kuma da jama'a kuma ya ayyuka? To masha Allah. Yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allahu, wanda kuma in dai aka yi amfani da wannan sirrin za a ji daɗinsa. Wato shi wannan sirri dai da kuke gani, wato sirri ne na dafa'i. Inda kuma aka ce dafa'i, wato kariya kenan da dukkanin wa'ansu abubuwa da ko kake tunanin za a yi ma ko kuma aka yi ma. Saboda ka san yanzu, saboda ita rayuwa yanzu mutum kai kana naka ne, Allah na nasa. Kuma kai baka damu da mutane ba, amma za ka ga wa'ansu sun damu da kai, suna ta bibiyar lamarinka. To don Allah ‘yan uwa, wato ku yi amfani da wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka in kuka yi amfani da shi za ku ji daɗinsa. Sirrin nan ana yin sa ne kamar haka. Wato dafa'i ne insha Allahu. Wannan in kai wannan, to da yardar Ubangiji in Allah ya so duk abin da aka mutum, da yardar Ubangiji in Allah ya so duk abin ba zai samu mutum ba. Wato kariya kenan. Kuma duk abin da ke jikinka in dai na wani sihiri ne, to in Allah ya so yadda zai karye, in Allah ya so yadda. Ga nan wata ciyawa ana ce mata gadon maciji. To akwai kuma, akwai ita ma wata ‘yar bishiya haka ana ce mata tinya. Wanda in aka ɗan karya jikinta haka ko aka ɗan ƙwarzane ta, za ka ga nono na fitowa a jikinta. To da ita ne ake haɗawa. In aka je aka sassaƙo ta ko kuma aka karyo ta, sai a haɗa su da wannan kenan, da wannan ciyawa. In aka haɗa su, to daga zarar an haɗa su sai a zuba ko a ƙoƙo haka ko wani abun nan, sai ana wanka. Wanka ne za a yi kwana 3. Amma fa ban da sha, kar a sha. Dan aka yi ana samun matsala gaskiya. Iya wanka ne kawai. Wanka ne za a yi da su na kwana 3. Kuma in aka yi kwana ukun, to aka ɗau tsawon ɗan kwanaki haka, sai a ƙara yi shi ma kamar kwana 3 haka. To da yardar Ubangiji ‘yan uwa, insha Allahu za ku ga amfanin wannan abun da yardar Ubangiji in Allah ya so yadda. Wannan mujarrabun ne, wannan ba kokwanto a cikinsa wannan in Allah ya so ya yarda. Kuma ‘yan uwa, duk abin da muka ga mun kawo muku, wato mun san kalfen ne, mai yi ne in Allah ya so ya yarda. Duk abin da muka kawo muku a cikin gidan nan. Saboda takamaiman wanda muka ba ku, in dai muka ba ku abu a cikin gidan nan, to wallahi la shakka fihi, in Allah ya so ya yarda. Ba ma shakka a kansa da yardar Ubangiji. ‘Yan uwa, a daure a jarraba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagoranci alfarma Annabi. Kowa da kalan buƙatunsa na alkhairi, Allah biya mar alfarma Annabi.